Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
Ana sa ran jakadan Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zai gana a yau Laraba a Isra'ila akan batun aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Rasha ta faɗi cewa ta harbo jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine guda 104 a cikin dare a wasu hare-hare da suka auna wasu wurare da yawa da sojojin Ukraine ba sa kai hari a baya. Ana fargaban mutane da yawa sun mutu, wasu da yawa kuma sun jakata sakamakon turmutsutsin da ya faru a safiyar yau Laraba a birnin Prayagraj da ke arewacin India.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da gwamnatin Trump ta fara aiwatar da manufofinta na shige da fice na ta sa ƙeyar bakin haure da suka shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, wasu 'yan Ghana sun fara bayyana ra'ayoyinsu.
Ya zuwan su kasan waje ya taimaka ma rayuwarmu, amma yau wallahi abin da Trump ke yi zai dawo da sun ga zai zama muna cikas, zai damu kasan Ghana da yawa.
Sannan za ku ji cewa ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar. To ko me masana diflomasiya ke cewa?
Ko kuna cikin ƙungiya ɗaya ko ba ƙungiya ɗaya ba, dole ne ku sami haɗaka tsakanin ku, saboda bai ba wanda yake buƙatan a tada ƙayan baya a ƙasarsa.
Sai kuma shirin zamantakewa da Zainab Babaji ke gabatarwa, inda a wannan makon shirin ya ci gaba da tattaunawar zaman lafiya da al'ummar unguwar Gangare suka shirya a garin Jos. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ana sa ran jakadan Amurka na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zai gana a yau Laraba a Isra'ila akan batun aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma yin shawarwari akan mataki na gaba na yarjejeniyar samar da zaman lafiya. Gabanin ziyarar, Witkoff ya jaddada cewa akwai buƙatar aiwatar da yarjejeniyar yadda ya kamata, wadda a ƙarƙashinta ne aka dakatar da yaƙin da aka kwashe watanni 15 ana yi, kuma tuni aka sako fursunoni Falasɗinawa 300 da Isra'ila ta tsare da kuma wasu mutum bakwai da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. Ana sa ran za a sake sako ƙarin wasu mutanen nan da kwanaki masu zuwa. Ziyarar ta Witkoff na zuwa ne gabanin ziyarar da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kawo nan birnin Washington. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya gayyaci Netanyahu don tattaunawa a ranar 4 ga watan Fabrairu. A jiya Laraba, Rasha ta faɗi cewa ta harbo jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine guda 104 a cikin dare a wasu hare-hare da suka auna wasu wurare da dama da sojojin Ukraine ba sa kai hari a baya, wato a ciki-cikin Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da harbo kusan kashi 3 cikin 4 na jiragen sama marasa matuƙi a yankunan da ke kan iyakar Rashar da Ukraine, ciki har da yankunan Kursk, Bryansk, Smolensk da Belgorod. Gwamnan Smolensk, Vasily Anokhin, ya faɗa a kafar Telegram cewa Ukraine ta yi ƙoƙarin kai hari akan wata cibiyar samar da makamashin nukiliya, amma babu wanda ya jakata ko ya mutu. A birnin Belgorod, gwamna Vyacheslav Gladkov ya ce wani jirgin saman Ukraine mara matuki ya kai hari akan wani rukunin gidaje inda mutum ɗaya ya raunata. Ana fargaban mutane da yawa sun mutu, wasu da dama kuma sun jakata sakamakon turmutsutsin da ya faru a safiyar yau Laraba, yayin da dubban mabiya addinin Hindu suka je yin wanka a matsayin wata al'ada ta tsarkake kai a wani kogi a lokacin gagarumin bikin Maha Kumbh da aka yi a birnin Prayagraj da ke arewacin Indiya, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. Iyalai da ke cikin damuwa sun yi layi a wajen wani asibitin wucin gadi da aka buɗe, suna so su samu bayanai akan 'yan uwansu da suka ɓace. Masu aikin ceto kuma na taimakawa waɗanda suka jikkata, sannan 'yan sanda na ƙoƙarin shawo kan ɗimbin mutanen da suka taru a wurin. Nan take da ba a bayyana dalilin da ya kawo fargaban da ya haddasa aukuwar mummunan lamarin ba, ko kuma adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata. Sai dai shafukan yanar gizo na wasu kafofin yada labaran ƙasar sun ce mutane 10 ne suka mutu. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga nan Amurka. Yayin da gwamnatin Trump ta fara aiwatar da manufofinta na shige da fice na korar bakin haure da suka shigo Amurka ba bisa ka'ida ba zuwa ƙasashensu na asali, wasu 'yan Ghana sun fara bayyana ra'ayoyinsu dangane da batun wanda ke ci gaba da ɗaukan hankali a cikin Amurka da ƙetare. Ga rahoton da wakilin Idris Abdullah Bako ya aiko mana.
A satin farko da shugaban Amurka Donald Trump ya hau kan karagar mulki, ya kaddamar da wasu alkawuran da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓensa kan bakin haure, inda ya ayyana dokar ta ɓaci a kan iyakar kudancin Amurka da kuma dakatar da wasu shirye-shiryen da suka ba da dama mutane su shiga Amurka bisa doka. Nawal Abu na Gayya, wani ba Amurke ɗan asalin Ghana kuma mai bibiyan dokokin shige da fice na ƙasar, ya yi ƙarin bayani kan yanayin da al'ummar Ghana da ke can suke ciki da kuma waɗanda hukumar Amurka ke nema ta kama.
Yau mutanen da ke wannan gari da yawa ana zuwa aiki da takardar kansu, amma yanzu don tsoro, wai sun ji an ce ana zuwa wurin ayyuka ana kame-kame, isa sun bar zuwa aiki. Don Allah yan waye wayanda ke tsoro a fita a je aiki, in ka san kaman baka da wani issue, ba ka taba mugun aiki ba, don Allah ka tashi ka je aiki, ka je ka nemi halalinka. In ba ka ban ka saura gida wata guda, wata 2, wajen kana tsoron ka fita, to ka sani landlord ka kuma zai kore ka. Kan ni yayan ni abokanai da ke bin baya ake shigowa, ka zo ka gaya musu kana cikin danger, ka gudo ka zo wannan gari, an yadda ka shigo, an baka takarda kamar ka zauna cikin garin ka, ka nemi aiki ma kai, kuma kai kana komi yanda ya kamata, ba ka je ka sa kanka cikin wani ayyuka da bai da kyau ba. Gaskiya ban tsammani suna da ma lokacin ka ba ma sam kai ba kai komi ba.
Sai dai masana tattalin arziki na da ra'ayin cewa hakan zai yi tasiri ga tattalin arzikin ƙasar Amurka, domin akwai wasu ayyuka da bakin aure ke yi ainihin 'yan asalin Amurka ba za su yi ba. Abdul Fattah Tahir Akinyele mai sharhi ne kan tattalin arziki da al'amuran yau da kullum, a nasa ɓangaren ya ce.
Gaskiya ne, masanan tattalin arzikin kasa, wato economists, suna kan cewa don lokacin da aka samu gari ba mutane, yana bari garin yana komawa baya, saboda ba samun mutane da yake in an yi production ko kuwa an yi shuke-shuke kayan abinci da sauransu, in dai ba mutane da za su ci wannan, dole an yi hasara. Mun dawo gida kuma, waɗannan mutane da za a dawo da su gida, gaskiya ai dama niyan su ne su je su nemo su kawo gida ne. In mai shi ya dawo gida, ba wai akwai inda zai koma gida ya je in nemi aiki a bashi aiki. Gaskiya wannan zai zama babban matsala ne daga Ghana da Allah ya juyar da hankali Donald Trump ya janye daga wannan dokan da ya taso da shi ga.
Wasu al'ummar Ghana sun bayyana damuwarsu ga yadda za ta kasance idan an dawo da 'yan Ghana da ke aiki suna taimakawa iyali a gida.
Da muka duba mu wurin tattalin arzikinmu, kudajen da ke fitowa a kasan waje, musamman ma a kasa na Amurka, yake shiwa kasan Ghana, yana cikin kudajen da ke taimaka ma gina arziki ko kuma gina economy kasan Ghana, wannan muka ce mai remittances. So shi in wannan mutane duka za a komo da su, wato wannan remittances nan dai cut dai rage kenan. Muna fatan kamar dai ba dama su ma samu takarda su yi aiki, su aiko don wani abu gudunmuwa na dai taimaka ma dangi duka baki ɗaya.
Gaskiya zuwan su kasan waje ya taimaka ma rayuwarmu, amma yau wallahi abin da Trump ke yi zai dawo da sun ga zai zama muna cikas, zai damu kasan Ghana da yawa fiya da yanda ake zata. Sai sa ni dai wannan ra'ayi dai wallahi in dai ana da yanda za mai ya sake wannan ra'ayi, to ya kamata maza maza su san kan da su ya magance wannan abu insha.
Har yanzu dai Ghana bata ce komai ba a hukumance game da yadda za ta kasance idan an dawo da 'yan Ghana da suke zaune a Amurka ba bisa ka'ida ba. Kuma na yi ƙoƙarin ji ta bakin wani jami'i na ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, amma ya ci tara. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako da wannan rahoton. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
An samu gudunmuwar kuɗi fiye da dala biliyan 8 daga wasu bankuna, ciki har da Bankin Raya Ƙasashen Musulunci da Bankin Zuba Jari na Asiya, a ƙoƙarin samawa 'yan Afirka miliyan 300 lantarki nan da shekaru 6 masu zuwa. Shirin mai lakabin Mission 300, wanda Bankin Duniya da Bankin Raya Ƙasashen Afirka suka kaddamar a watan Afrilun bara, an yi hasashen zai laƙuma dala biliyan 90. Aiwatar da shirin ya fuskanci ƙalubale saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasashen nahiyar, galibi saboda ƙarancin kuɗin shiga da kuma kuɗin ruwa na basussukan da ake bin ƙasashen. Ana dai sa ran kuɗaɗen aiwatar da shirin za su samu ne daga bankunan kawo ci gaba na ƙasa da ƙasa da hukumomin raya ƙasashe da kamfanoni masu zaman kansu da ƙungiyoyin jin kai kamar gidauniyar Rockefeller wacce ke cikin shirin.
Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce ya amince da gwamnatin Amurka akan buƙatar tsagaita wuta a gabashin Congo, amma bai nuna alamar yin na'am da kiraye-kirayen da ake yi na sojojin ƙasarsa da 'yan tawayen M23 da suke goyawa baya su janye daga birnin Goma ba. A shekaran jiya Litinin ne 'yan tawayen suka shiga garin Goma.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, bari mu kuma sake komawa taskar rahotanninmu. Bayan shafa kimanin shekara guda ana ta ƙoƙarin sasantawa tsakanin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS da ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da suka ayyana ficewarsu daga cikin ƙungiyar a bara. Yanzu ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar tasu. ECOWAS ta ce wannan ficewa ba za ta shafi alakar kasuwanci da zirga-zirga a tsakaninta da ƙasashen ba. Ga rahoton da wakiliyar Rukayya Bashi ta aiko mana.
A ranar 28 ga watan Janairun nan ne ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso suka ayyana ficewarsu daga gamayyar ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ta fitar yau, sanarwar ta ce ƙungiyar ta ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen uku kamar yadda dokar ƙungiyar ta tanadar. Kazalika sanarwar ta ce har yanzu 'yan ƙasashen uku da suka fice daga ƙungiyar za su iya ci gaba da amfani da fasfon ƙungiyar mai alamar ECOWAS ko kuma sai da yawo. Sanarwar ta kara da cewa ficewar ƙasashen uku ba zai shafi alakar kasuwanci da kuma zirga-zirga a tsakaninsu ba. A hirarsa da Muryan Amurka, Ambasada Hassan Jika Hardu, tsohon jakadan Najeriya a Trinidad da kuma Tobago, ya bayyana cewa ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar ta ECOWAS ba zai shafi hulɗar tsaro tsakaninsu da sauran takwarorinsu da ke cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba.
Da nake so mutane su lura da shi, wato harkan zaman lafiya, ko kuna cikin ƙungiya ɗaya ko ba ƙungiya ɗaya ba, dole ne ku sami haɗaka tsakanin ku, saboda bai ba wanda yake buƙatan a tada ƙayan baya a ƙasarsa. Duk wanda yake buƙatan zaman lafiya kuma, to dole a haɗa kai, ko da ma babu wannan ƙungiyar ɗin. To akwai ƙasashe da ba su cikin ƙungiyoyi, amma duk da haka akwai haɗin kai saboda yaƙi da ta'addanci da irin abubuwan da suke faruwa ɗin nan. So wannan ba zai shafi wannan ba, ba zai hana kuma a sojojin haɗaka saboda yaƙan ɗan tada zaune tsaye.
Dr. Nasir Mai Nasara manazarcin tattalin arziki ne a Jami'ar Tarayya ta Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Ya shaida cewa amincewa da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da ƙungiyar ECOWAS ta yi ka iya shafar hada-hadar kasuwanci tsakaninsu, wanda hakan ka iya jawo koma baya ga tattalin arzikin ƙasashen da suka fice.
Kamar hasashen masana, ƙasashen da suka fita kamar za su ɗan fi shiga matsala, domin akwai dalilai kamar guda uku ko huɗu. Dalili na farko shine ƙasashen da suka fita ƙasashe ne wanda suke kan tudu, wanda ake cewa landlocked countries, ba inda suka yi iyaka da ruwa. Sannan kuma akwai abubuwan da ya shafi ainihin dogara da juna wajen sha'anin kasuwanci. Akwai wannan, shi ma kan shi zai samu matsala. Aka samu matsala ta ainihin safarar kayayyaki daga waɗannan ƙasashe tsakanin ƙasashen ECOWAS da su, so ana ganin nan ma za su samu matsala.
Kungiyar ECOWAS dai ta ce har yanzu kofofinta a buɗe suke domin sasanci ga ƙasashen uku da suka barta. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja, ana.